Ya ce gwamnati biya musu kuɗi ko shin yanzu ba a ba su tallafi na wata-wata?
Su suwa?
Bandit ɗin. Ai an faɗa, sun faɗa da bakin su, har kayan abinci ma ana kai musu.
Ita gwamnatin ke ba su?
Akwai wani mutum da aka kama da ya zo ya fito bai faɗi ba, ya ce hatta da shi aka ce tashi ka ci abincin da aka kawo daga gwamnati. A cikin yarjejeniya da aka yi, a fito ƙarar a bayani cewa ga yarjejeniya da muka yi da mutanen nan, ga abin da suka yarda za su yi, ga abin da muka yarda za mu yi. Bayan Bishir Kurfi ya magana cewa an yi wannan, ai gwamnati ta tabbatar da, musamman gwamnatin tarayya, cewa an kama mutane a filin jirgin sama a Katsina wanda alhazai suka dawo, wanda ake zargin ma 'yan Boko Haram ne da wayannan masu ƙungiyar nan ta ISWAP. So kaga ashe magana cewa sun je haji daga Katsina gaskiya ne. Don me za a ce mutum mai kamar daraja da kima da mutunci da damuwa da jihar Katsina kamar Bishir Kurfi a ce ba a ba da shi beli? Wato wannan shine tashin hankalin da wa Najeriya muke fuskanta, wanda kuma ba ma yana barazana ne wai da maganar rayuwa ta ɗan adam ko ita wannan dimokuraɗiyya da muke ba. Gaba ɗaya magana wata shafi ainihin rayuwar al'umma ne, musamman waɗanda za su iya fitowa su taimaki al'umma, su taimaki gwamnati, su gaya mata gaskiya. Wannan shine abin da ba a so, abin da ake so a daƙile. Kuma kamar shi Bishir Kurfi ɗin nan, a baya mu ma san irin ƙoƙarin da ya domin sama wato maslaha al'amarin tsaron nan. Lokacin gwamnatin da ta wuce ta mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari, sun yi ƙungiyar da suka zo suka ba da gudunmuwa ta shawarwari hatta da kuɗaɗensu. Don na san ta hanyar SA Security akwai na abubuwan wanda suka yi. Kuma sannan a garin su Kurfi na san sanda ya shiga ci gadan-gadan, ya shiga cikin harkar maganar tsaron da suka taimaka wa matasa. An yi lokacin da kusan an daɗe ba iya shigowa Kurfi saboda matakan da suka ɗauka. Shin menene illa mutum ya faɗa abin da ya ce ana zargi? Sai gwamnati ta fito ta yi bayanin abin da yake na haƙiƙa wanda shi ya faru. Duk wai maganar bandit su je Makka ai ba baƙon abu ba ne ba. Ko a gwamnatinmu lokacin Masari sun je lokacin da muka yi sasanci 2017 zuwa 2019 ɗin nan. Ai lokacin da bandit da yawa sun je Makka. Akwai mamanta wannan da ake ce ma Baldu. Ya je aikin haji ya dawo nan wurin aka kama shi ma. Ka gane? Saboda shi ƙila inda aka yi matsala aka ce an ce gwamnati ta biya mashi.
Kamar yadda ya faɗi, ya zargi, ya ce ya samu rahoton da ake zargin gwamnati
To kaga sai gwamnati, ai biyan hajjin nan an san da ake biyan shi. In mutum shi ya biya ma kanshi, ai an san yadda yake draft ake yi a kai abin nan ko. Menene wanda gwamnati za ta fito ta bayyana ƙarara cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Amma don kama mutane da aka an kama mutanen, kaga tabbatar da magana sun je don zuwa. Amma matsalar shine ana cewa ana ya ce gwamnati biya musu kuɗi ko shin yanzu ba a ba su tallafi na wata-wata?
Su suwa?
Bandit ɗin. Ai an faɗa, sun faɗa da bakin su, har kayan abinci ma ana kai musu.
Ita gwamnatin ke ba su?
Akwai wani mutum da aka kama da ya zo ya fito bai faɗi ba, ya ce hatta da shi aka ce tashi ka ci abincin da aka kawo daga gwamnati. A cikin yarjejeniya da aka yi, a fito ƙarar a bayani cewa ga yarjejeniya da muka yi da mutanen nan, ga abin da suka yarda za su yi, ga abin da muka yarda za mu yi.
Kamar shi kwamishinan ƙananan hukumi ya musanta cewa suna ba su kuɗi, wanda ya ce duk wasu kuɗin da za su ci na ƙananan hukumi yana sane, amma ba su ba su kuɗi, kawai sun gaji da zama cikin daji ne suke son su zo a yi sasanci su ci gaba da mu'amala da mutane.
To sasanci ne aka yi, wato ban so mu kawo kan maganar sasanci. Kaga ba sasanci ba ne, miƙa wuya ne aka sanar da ce aka yi. To na ji shin da aka ce sai a ce su menene suka yi? Ai ba ta kawai ka ce ya ce ba ni gishiri ba ka manda ko? Shin da aka yadda me aka yadda a masu daga ɓangaren gwamnati? Ba nan ake faɗa mai girma gwamna ce za a gina musu gidaje da wane da wane, ko ba faɗa wannan ba? Ha ana ta cece kuce a kai. To kai su Makka ne matsala ko gina musu gidaje da aka ce za a yi? So sai a duba a gani. Shin a ɗauka ma an yarda cewa za su je Makka a cikin yarjejeniyar da aka yi. Me laifin wannan? Za a ce eh mun yarda za su je Makka su roƙi Allah sun tuba su zo su abun nan. Ina fata ka gane. Kuma ka gane a yanzu in banda Fulani ma ke zuwa Makka. Su kaɗai ke iya sai da sanuwa uku, huɗu, biyar su je Makka.
Manomi sai ya sai da tirela ɗaya da rabi ta masara ya samu zuwa Makka. So kaga ashe ka duba ka gani, waɗanda suka je Makkan bana an ce mana mafi yawan su Fulani ne. Kuma ka san su shi ba a rasa bandit a cikin su ko? Ko mu daga ɓangaren local government akwai wanda na san sananne ne, an ce ya je Makka bana. Amma in matsalar shi ne gwamnati ba ita ta biya mashi ba, kamar yadda ake cewa shi abin da kawo matsalar Bishir Kurfi kenan. Shin me zai hana gwamnati fito ta bayani sai an kama mutum an tsare? Kuma laifin nan wani laifin da ba a ba da belin shi.
Kuma ɗan kaɗe ai ba ka gani kila tun da kusan an ɗau 'yan makonni da yin zargin, kila sun bincika sun tabbatar da abin da yake faɗi babu gaskiya, shi yasa suka ce su ɗau matakin
Shi na yadda, ni ban cika a kai mutum kotu, ni ba an kai ni kotu ba sai da shekarar 5 ina shari'a da shema a gwamnatin shi. Ban ce ka kai mutum kotu ba, amma menene matsala a ce ba? Na ɗaya dai mutumin nan lecturer ne a ABU shekara da shekaru. Bishir ya kusan shekara 30 yana kura a ABU, ya producing yara da yawa, ya ja ma yara ilimi, ya ɗauka su mutane suna aiki, wasu ma sun zama ma'aikata, wasu ma kila wanda ɗauka sun zama malaman makaranta manyan auren nan haka, kuma suna aiki wurare daban-daban haka. Shin ya za a ce kamar wannan mutumin ko shi kaɗai a katin kanshi ana iya ba da belin shi? Amma bari a ce a wai an hana a ba da beli, an ce yau wace rana kenan, yau Laraba, ba za a dawo ba sai ranar Litinin. Wato irin wannan abin da ake yi a ƙasar nan ba dai kuma mutane sun kasa gina mulkin nan zo yake a tafi. Wasu sun yi sun tafi, kai ma yi za ka yi ka tafi. Ina fata ka gane. An yi lokacin da Malami shine number one a shugaban mai kula harkar shari'a a Najeriya. Bai za ta yi ba. Wane ne ba a yi mashi ba yanzu? So wannan ya kamata a ce ba shi ne abin da ke gaban ba. Ɗan jihar nan ne, yana ba dukkan gudunmuwar shi a jihar nan, kuma yana taimaka ma jihar nan. Sai ga irin wannan cin mutuncin ba daidai ba ne ba. Kuma shi abin da ke so mu gane, bayan Bishir Kurfi ya magana cewa an yi wannan, ai gwamnati ta tabbatar da, musamman gwamnatin tarayya, cewa an kama mutane a filin jirgin sama a Katsina wanda alhazai suka dawo, wanda ake zargin ma 'yan Boko Haram ne da wayannan masu ƙungiyar nan ta ISWAP. So kaga ashe magana cewa sun je haji daga Katsina gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba. Tunda za ka tsana suna hannun ai 'yan immigration suka yi hidima nan ko da 'yan DSSS su suka zo suka abin nasu. To kaga wannan ta tabbata, eh, an je daga Katsina ɗin. Babban matsalar da kila su suke ba su ji daɗin ta ba, tun ba su iya karyata wancan dai ko cewa wai gwamnati ta biya masu. To menene? Sai su zo cewa ba muka biya ba, ga yanda aka suka biya, ga yanda aka biya, don ga record. Ai hukumar alhazan jihar Katsina ce ta biya. Kai a ɗauka mashin suna je a je kotu ya tabbatar da gashi. Dan me za a je mutum mai kamar daraja da kima da mutunci da damuwa da jihar Katsina kamar Bishir Kurfi a ce ba a ba da shi beli? So ni ina so ka gane magana ɓata suna, kuma cewa fa ana zargi, ba ce a tabbata ba, ya ce ana zargi ko? To ana zargi ka sai zuwa a bincika. Kuma na da shi kan ban ce maka aka Bishir kotu ba in sun ce da ya zama da sai kai shi ko, amma ya za a yi kamar shi a ce wai ba za a ba da shi fili ba? Wani bincike Bishir zai hana a yi dan ya fito, dan yana yawon shi? Kuma kafin a kai shi a kawo shi nan ɗin kwana nawa da yin magana, in har akwai wani abu zai yi dan ya shafi abin da ake binciken, ai da tuntuni ya yi. Wato wannan dai ba daidai ba ne ba. Ya kamata mu gane cewa idan misali mutane an mance inda aka fito, ai ba a san inda za a ba.